إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah da ya samu cikin masu rayuwa da lafiya, kuma ya kawo mu wannan rana ta Litinin 27 ga watan Shawwal a shekara ta 1445 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 6 ga watan 5 a shekara ta 2024 a lissafin miladiya. Muna gode masa da ya haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, domin ci gaba da darussa da muka saba yi mako-mako, musamman a wannan yini na Litinin wanda muka saba darasi akan sunna da masu inkarinta, bayanin tarihi da kuma abin da ya shafi aƙidu da martani da malamai suka yi akan waɗannan irin aƙidu. Wannan shi ne zamanmu na 95, wanda mun yi zama na 94 tun a ƙarshen watan Rajab. Watan Sha'aban ba mu samu zama ba. Ramadan ya zo shi ma gaba ɗayansa, saboda shi an keɓe shi domin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Shawwal kuma ga shi shi ma yana shirin sallama, ya riga ma ya haɗa kayan ko? A haƙiƙa rayuwar da Allah Maɗaukaki ya sanya mu a ciki na mu zama musulmi kuma mu zama masu ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwa ce abun a gode wa Allah. Ba a cewa alfahari, to ai mutum ya alfahari tsakaninsa da Allah da cewa ya zama musulmi, ba alfahari akan sauran mutane ba. Muna gode wa Allah da ya zaɓe mu ya sanya mu cikin mabiya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma roƙon Allah Maɗaukaki ya ba ku tawfiƙi da ɗaliban wannan makaranta da suka dage da haƙuri da juriya duk lokacin da aka ce akwai karatun nan, komai ƙanƙantar lokacin da ƙurewarsa za a haɗu. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya haɗa mu a aljanna baki ɗaya. Muna yabo har yanzu da fatan alheri ga mai martaba sarki da ya bar duk abin da yake yi ya zo ya zauna a wannan wuri. Bal shi ke tuna mun ɗazu, anya ko an yi sanarwar nan ta wadatu, jama'a duk suna sane da za a dawo karatun nan yau, wanda wannan yake nuna maka damuwarsa da kwaɗayinsa a ci gaba da waɗannan darussa, sawa'un wannan da ake yau da kuma duk wanda ake gudanarwa da tafsirin babban malami Malam Nasiru Yahaya, malaminmu, wanda babbar fa'idar da take cikinsa kullum muna kiran ɗaliban ilimi a lazimci wannan majalisi don fahimtar Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mana albarka a duka darussan nan da ake yi, Allah ya sa su zama masu amfani, amfani gare mu da muke magana da kuma amfani ga waɗanda suke sauraro. Muna roƙon Allah kada ya jarrabe mu da karkacewa da barin hanya. ‘Yan uwa musulmi, ina jan hankalinmu kafin mu ci gaba da wannan darasi na yau na zama na 95 akan abin da ya shafi rayuwarmu ta musulunci da tsayuwa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina kira gare mu don Allah mu lazimci wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna faɗi ba saboda alfahari ba, ba kuma saboda tsaurin ido ba, cewa sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ita ce gaskiya. Duk abin da ya saɓa mata kwatance ne da bin son zuciya, domin ku babu dama mutum ya zama ya bi hanyar da ba ita ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, ya tsammanin akan daidai yake. Duk wanda ba akan hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, za ka gan shi akwai kokonto a zuciyarsa da rashin nutsuwa da kame-kame. Amma in ka tsaya akan bin Alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai, wanda kullum muke faɗi su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai ɗalibansu da ɗalibansu su ma atba'u tabi'in. In ka lazimci wannan hanya, to haƙiƙa ka rabauta. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya tabbatar da mu. Bugu da ƙari, ina jan hankalinmu bayan lazimtar wannan hanya, mu ɗauki haƙuri, saboda Allah ya kawo mu zamanin da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ba su fahimce ta ba, to ba su da abin yaƙi sai ita. Kai ka ce taruwa aka yi aka tsara da wanda ba musulmi ba da kuma waɗanda suka saɓa wa hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin musulmi, duk abin da ya dame su shine hanyar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci gabar takan kai ga fita daga hayyaci saboda abin da aka ginu a kansa, ko son zuciya, ko jahilci, ko kuma taƙlidi, bin abin da wani ya ɗora mutum a kai. Sannan za mu ga cewa wasu kuma sakamakon wani abu ne da suka gani dangane da wasu da suke dangana kansu zuwa ga wannan tafarki mai kyau, tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tasarrufinsu bai musu ba, ko zafin lafazi, ko wata mu'amala da suka yi da su ba su ji daɗi ba, to sai su hukunta hanyar sunna ɗin baki ɗaya cewa duk ba daidai ba ce. Wannan kuma ba hukunci ne na adalci ba. Hukuncin adalci shine mutum ya binciki mecece hanyar, me ake kira zuwa gare shi. Hanyar ita ce hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar sahabbansa a kai. Idan ni a ƙarancin ilimina, a rashin haƙurina, na yi wani abu da ka ji haushina, to baya nufin abin da nake kai na sunna shine ba daidai ba. Kai kai wa kanka adalci, ka bincika ka gani shin abin da kake kai shine abin da kake so ka haɗu da Allah da shi. Ka yi bincike, bincike akan hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da yaƙini ya zo da Alƙur'ani. Alƙur'ani maganar Allah ce daga farko har ƙarshe, babu kuskure a ciki, babu son zuciya a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allah ya zaɓa ya aiko da wannan Alƙur'ani da kuma bayanin da zai yi don jama'a su ƙara fahimta, saboda wajibcin iblagi wanda shine aikin manzanni. Allah Maɗaukaki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarce shi ya isar da saƙo. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Umarni Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya isar da saƙo da aka aiko shi da shi, har sai da ya tsorata shi ya ce in baka isar da saƙon nan ba, baka aikata abin da aka ce ba, fama ballaghta risalata, to gaba ɗaya kamar baka yi komai ba ne, duk manzancin da aka ɗora maka kenan kamar baka yi ba. Mun kuwa tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah, ya isar da saƙon Allah tun yana duniya, yayin da ya huɗuba a hajjatul wada'i, sai da ya ɗaga hannu ya ce Allahumma shahad, Allahumma fashhad, Allahumma hal ballaght, ya Allah na isar da saƙo, ya Allah ka shaida. Mu kuma mun shaida cewa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya isar da saƙonsa a wannan rana da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Don haka ‘yan uwa musulmi, ina jan hankalinmu don Allah mu kyautata lafazi da wanda ya saba mana, mu kyautata tasarrufi da mu'amala da muke da mutane, mu yi tallan wannan sunnar da bakinmu da kuma halayenmu, a ga cewa abin da muke kira zuwa gare shi lalle ya yi mana tasiri, mun gyaru. Duk abin da Allah baya so mun nisance shi, duk abin da Allah yake so kuma ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, mu ne a gaba wajen tabbaka shi. A wajen abin da ya shafi aƙidu na cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu ja baya a kansu. Kada ruɗani da hayaniyar mutane ta tsorata mu, mu ja baya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya kai ya kawo, ka tsaya akan gaskiya, amma kai mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, lafazi mai kyau, kuma ka zama madaidaici, ba wanda ya wuce gona da iri ba. Ka zama matsakaici a dukkan abin da kake ƙudurta kuma kake aiki da shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƴan uwa musulmi, ku duba ku gani, kamar da na ambata ɗazu, yadda maƙiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kintsawa sunnar nan ƙulle-ƙulle iri-iri na yadda za a ga baƙinta. Waɗanda ba musulmi ba, kamar da na ambata, ba su da abin da suke so su yi harinsa sai mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an san hadisan nan da bin su da tsayuwa a kansu shi ke tsare Alƙur'ani. Ku fahimci wannan zance. Ƙur'ani in aka bar mutane da shi ba tare da an dabtin fahimtarsa da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, aka bar kowa ya fassara shi yadda ya ga dama, a ƙibin fassarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da fassarar Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran sahabbai, a bar kowa ya yi amfani da hankalinsa da taƙlidancinsa da bidi'o'insa da son zuciyarsa, to addini za ku neme shi ko rasa abun mutane. Duk a tarihi ci bayan da musulunci ya samu, babu abin da ya kai irin lokacin da aka jahilce shi, ba a fahimci sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ga abin takaici, tauhidi ya ɓuya, ya zama abin mamaki, ya zama mutane son zuciyarsu shi suke fifitawa akan bin tauhidi. Haƙƙin Allah aka durmushe shi, aka manta da shi. Ana ɗaga ɗan adam sama da abin da ya cancanta, a bashi matsayin Ubangiji, a bashi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin Allah ba su da daraja, a karantawa mutane ba sa motsa musu zuciya, amma daga an kawo ƙissa ta ƙarya ta labarin wani mutum, mutane su riƙa zub da hawaye ana faɗuwa. Wani abu mai suna jazaba yana kwasar mutane. An karanta aya mutum bai motsa ba, amma an yi ƙarya mutum ya firgice saboda shauƙi. To wannan duka alama ce ta cewa addinin musulunci ya koma baƙo. Ya ƴan uwa musulmi, mu zama tare da al-ghuraba waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara da su a ƙarshen zamani. Ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musuluncin nan haka ya fara baƙo, ya zama a tsakanin mutane ana ɗaukarsa wani sabon abu. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da ya zo da ainihin saƙon daga Allah, mutanen Makka waɗanda su ya samu da rai a wannan lokaci suka ƙyamaci abin da ya zo da shi, ba su yadda Allah ya aiko shi ba. Suka ce inda gaske ne su ga kaza, su ga kaza, su ga kaza, a samu mala'ika yana raka shi duk inda ya ce Allah ya ce kaza, mala'ikan ya ce eh, na yadda gaskiya ne. Suka ce sai an musu haka, suka ce su ga ruwa yana ɓuɓɓugowa, suka ce wata ya sauko, suka ce kaza, suka ce kaza. Wasu abubuwan duk an musu, wasu kuma aka dakata saboda in an yi suka ƙaryata za a halaka su. Allah kuma ya alƙawarin ba zai halaka al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikinta, sai dai a bar su su tagwara kansu. Don haka tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tauhidin nan ya zama baƙo, ana ƙyamatarsa. Kuma tun daga wannan lokacin har yau da nake muku wannan magana, tauhidi baƙo ne a gun mutane da yawa. Ku duba ku gani adadin mutanen duniya baki ɗaya, mutum nawa ne a duniya? Sama da biliyan 8 ake cewa. Amma musulmi nawa ne a ciki? Tun shekara 10 da suka wuce ake cewa 1 point kaza, point 7, Har yanzu sai a ta matsowa 0.8, an kasa gaza a ƙarasawa a ce 2 billion a cikin wannan takwas ko tara. Kuma duka duk wanda bayan an aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙi bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ƙi yin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bauta wa gumakansa, ya bauta wa son zuciya, to Allah ya tabbatar da cewa wuta zai shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa haka sahabbai suka tsaya suka yaɗa wannan addini duk duniya ko ina, iya inda suka iya aka karɓa, amma ba a taɓa lokacin da musulmi suka fi yawa a duniya ba, kuma har yau haka ake. Da haka ya ɗan uwa musulmi, kada hankalinka ya tashi, masu bin sunnan nan ai su ne kaɗan, su ne kaza, su ne kaza, kuma kana rayuwa ne a lokacin jarabawa iri-iri, a lokacin da duniya kakaf ta haɗu akan hanyar sunnan nan ita ce abin gabansu. Kamar da na ambata, Yahudu ba abin da ya dame su sai hanyar sunna, Kiristoci ba abin da ya dame su sai hanyar sunna. A cikin musulmin haka, wanda duk ba akan wannan hanyar suke ta abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda da Qur'ani da hadisai, a girmama su Abubakar da Umar da Uthman, a tafi akan hanyar su ba, kuma a ɗauki babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Duk wanda ya tafi akan wannan sai ga shine abin gaba a gun sauran jama'a. Na san ba za ku yi musun wannan abin da nake faɗa ba. To ko wannan ya isa ya nuna maka ka tsaya akan gaskiyan nan, kada wani abu ya firgita ka, kada wani abu ya tsorata ka. Muddin kana tare da hujja, faɗa da ake yi makaminka shine hujja. Kar kai faɗa da wani abu. Baka zo don kai kisa ba, baka zo don kai cin mutunci ba, baka zo don kai zagi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk bai koya mana wannan. Abin da ya koya mana me? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka duk zancen da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tsare fushinka, kar ka rama abin da aka yi maka. Wani ya ci mutuncinka, ya zage ka, rufe shafinsa, ci gaba, karantar da mutane addini, tsaya akan tafarki madaidaici, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tsaya akan wannan hanyar ta tauhidi, babu shirka, ta sunna, babu bid'a. Za ka ga insha Allahu ta'ala ba za ka yi nadamar rayuwarka ba. Duk wanda ya yi wasa ko da wannan abun, ya rabu da Ƙur'ani, ya rabu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rabu da hanyar magabata, ya bi hanyoyin wasu daban wanda Allah bai aiko mana su ba, to zai nadama. Wallahi sai ya nadama. Kuma za su yi faɗa da waɗanda suka bi su gobe kiyama. Za su kafirce wa juna. Allah Maɗaukaki ne ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Sayakfuru ba'dhuhum ba'dan wa yal'anu ba'dhuhum ba'dan. Sashen su zai kafirce da sashe, ya ce ba ruwanmu da ku, ku ne kuka ɗora mu akan wannan hanya, su ce a'a ba ruwanmu, mu ba mu san ku ba. Duk wanda ka bi ba manzon Allah ba saboda wallahi haka da. Lamarin addini ba maganar zafin zuciyarka ba ne, ba tashin hankalinka ba ne. In ka je kwanciya, ka natsu, ka tambayi kanka tsakani da Allah, ina kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na addini, ko ina kan wani abu? In ka ji lalle akan gaskiya kake bisan Qur'ani da sunna da fahimtar magabata, to Allah ya maka gamdakatar ka ci gaba. Duk wanda ko ba akan wannan yake ba, zuciyarsa ba za ta taɓa bashi cewa akai yake, shi ya san ba akai yake. To ya Allah muna roƙonka, Allah kar ka taɓa taɓar da mu, Allah kada ka taɓar da mu, Allah kada ka ɓatar da mu, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Mu koma kan karatunmu. Allah sa an fahimci saƙon. Zamanmu na 95, kuma har yanzu ba mu ƙare magana akan Taha Jabir Al-Alwani, shugaba ko ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa Triple IT da kuke ji ana faɗi. Malamin usulul fiqh wanda ya ta haƙiƙin littafin Fakhruddin Razi mai suna Al-Mahsul a usulul fiqh. Zaman mu na ƙarshe na 94 mun tattauna akan yadda ya jingina wata magana zuwa ga Umar ɗan Abdulaziz da kuma al-Imam Malik cewa sun fifita amalu ahlil Madina akan wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda fahimtar da suka yi cewa abin da ake nufi da sunna ita ce kawai abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na aikinsa, ma'ana abin da aka ruwaito a aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya yi azumi, ga yadda aka kira sallah a zamaninsa, ga yadda mudannabi yake, ga yadda kaza da kaza da kaza yake. Abubuwan aiki su ne waɗanda baya barin su, abubuwan da aka ruwaito cewa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su, su ne kawai sunna. Amma da aqwal, maganganu, da af'al, ayyuka, da taqrirat, abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai Musa ba, to duk ba za su shiga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma in aka ce sunna to ba su a ciki. Wannan ita ce gurguwar fahimtar wannan mutumi. Inda za mu tashi yau, ba laifi in karanto mana cikakken zancen nasa, sai kuma mu ji martanin da malamai suka yi masa. Abin da ya ambata yana cewa inna mafhumas sunnati inda Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz huwa ma fahimahu min ulama'i al-madinati wa ahliha. Shine wai abin da ya fahimta daga mutanen, wato malaman Madina da mutanen Madina. Wa qad fahima ha'ula'i jami'an, wai dukkanin waɗannan sun fahimci as-sunna, in an ce sunna, annaha al-amalu al-muttaba'u alladhi sara alayhi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu min ba'dihi. Sunna ita ce kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa bai taɓa bari ba, da shi da sahabbansa aka ruwaito, kamar da na ambata, yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake kiran sallah, da abin da ya shafi ma'auni a kasuwa da sauransu. Saboda waɗannan abubuwa ne da haka aka gaje su, aiki na tafiya a kansu. Kun ga ai babu mai ce maka ga ran da ya fara ganin ana sallah, ko? Duk musulmi kowa ya tashi, in dai ɗan musulmi ne, ya ga iyayensa suna sallah, ya ga a unguwarsu akwai masallaci, haka ne? Ya ga ana sallah, ana tsayuwa a kalli gabas, a yi karatu, a yi kabbara, a yi karatu, a yi ruku'u, a ɗago, a tafi, a yi sujada guda biyu, a sake ɗagowa. In asuba ce a yi irin wannan haka, a zauna a yi tahiya, a yi sallama. In magariba ce a ƙaro raka'a ɗaya, a zauna a yi sallama. In la'asar ce da azahar ce, la'asar da isha'i, a ƙaro guda biyu, a zauna a yi sallama. Kowa ya san wannan aiko. To ai wannan aiki ne aka ɗauko shi haka tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a gun wannan mutumin ya ce sunna ita ce haka, duk abin da aka iya tracing ɗinsa a mai da shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai, wannan aka gada haka ake yi, to ita ce sunna. Kaga zaka ce kenan sunna ta koma kamar gargajiyar abin da aka tashi ake yi. Kun gane wannan? Amma a karanto hadisi daga Bukhari, a karanto daga Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, Musnad Ad-Darimi, Sunan Ad-Darimi, da sauran littattafai, al-Musannafat, al-Ma'ajim, al-Ajza da al-Atraf da sauran as-Sihah da as-Sunan, Duk abin da aka ruwaito a cikinsu a wurin wannan mutumin, kuma wai ya ce haka Umar ɗan Abdulaziz, wai haka Imam Maliku ma ya ɗauka, wannan ita ce sunna. Don haka ka zo ka kawo hadisi ka ce haddathana wani qala haddathana wani qala haddathana wani, za su ce wannan ba ita ce sunna. Shine yake bambancewa sai ce wannan sunansa hadisi, sunna kuma ita ce iya abin da aka ruwaito a aikace. Kun gane wannan abu? To wannan ita ce matsalar wannan mutumin da shi da wanda suka ɗauki ra'ayi irin nasa. Ya shiga yake cewa wa hadha ma fahimahu al-imam Malik radiyallahu anhu wa tabbaqahu fi kitabihi al-Muwatta. Wai wannan shine abin da Imam Maliku ya fahimta, shi yayi aiki da shi, ma'ana shine abin da Imam Maliku ya aiki da shi a littafinsa al-Muwatta. Wai faqad kana harisan ala alla yurida fil Muwatta'i, domin Imam Maliku ya kasance yana kwaɗayi, ma'ana kwaɗayinsa shine kada ya kawo a cikin Muwatta illa ma kana alaihi al'amalu inda ahli al-madinati, wai sai iya abin da aiki ke tafi a kansa daga mutanen Madina. Shi haka ya fahimta. Alladhina warithu hadiyan nubuwati, mutanen Madina waɗanda suka gado shiriyar annabta, hanyar annabta, ma'ana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai su gada suka yi. To abin da aka gada a aikacen nan shine sunna, in ji shi. Wannan fa zancen ba haka yake ba, kar ku ɗauka haka da gaske. Yawwa, za mu zo mu ji martanin malamai. To sai yake cewa fa mujarradul qawli, tsantsar tsiraitaccen zance, awul hadisi ko hadisi almarwi da aka ruwaito, lam yakun hatta zalika al'asr, har wancan zamani. Wani zamani? Zamanin Umar dan Abdul Aziz da zamanin Imam Malik. Duk wata riwaya da za a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko wani hadisi da za a ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza, ko kuma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza, abin da ko a ruwaito sau ɗaya kawai ya aikata ko makamancin wannan, ba abin da aka gado aiki kowa ya shaide shi ba, in dai kauli ne ko fi'ili kawai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaza, yana kwanciya kaza, ko yana cin abinci kaza, ko yana shan ruwa kaza, to duk wannan lam yakun dakhilan fi mafhumi sunnati, ba a cikin abin da ake cewa sunna. Kun gane wannan zancen? Zance mummuna marar kyau. Allah ya kyauta. Wannan shine wanda ya yi digirin sa na farko a Azhar, ya yi digirin masters na biyu a Azhar, ya yi PhD a Azhar, kuma ya zama shugaban wannan tafiya ta International Institute for Islamic Thought, shine Triple IT. Maganganunsa dai kun ji irinsu tun a baya, to yau ne muka zo kan, ko in ce tun wancan darasinmu na 94, shine muka zo kan maganarsa ta asalin tattaunawarmu da take da alaƙa da bayanin me ake nufi da sunna da kuma irin kuskuren manhajin da ya ɗauka, wanda a zamanin wannan rayuwar da mu ma muke ciki da wannan kwanakin da muke ciki a wannan ƙasar tamu, kuma an samu mai irin shi ma wannan tunani cewa sunna kawai ita ce abin da ke cikin littattafan fiqh. Duk wani hadisi da za a kawo ƙala kaza da kaza da kaza duk a aje shi, a je a karanta littattafan fiqh. To littattafan fiqh kuma kamar da muka sha magana, su ma kansu akan hadisan aka gina su. Akan hadisai dukkan shugabannin mazhabobin nan kwaɗayinsu shine su ga sun dace da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa zama baƙi ba a musulunci. Sai lokacin da masu irin wannan gurguwar fahimtar da suka karanta littattafan Turawa suke so su gyara musu addini, cewa su bar malaman kowane zamani su za su faɗi abin da suka ga dama, su halatta abin da suka ga dama, su haramta abin da suka ga dama, kar a kawo musu wani hadisi a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sai an riga an niƙe duk waɗannan abubuwan a ciki. Inda ma da gaske ne cewa an niƙe dukkan hadisai a cikin littattafan fiqh, to ai ko da ba za a ɓata ba. Ko ba haka ba? Shi yasa littattafan fiqh ai malamai suke aiki da su. Kun gane wannan abu? Dama da a ce ba su da alaƙa da hadisan ma kwata-kwata, to ai ba mai kula su. Darajar da suka samu ita ce malaman mazhabobin nan an danganta musu, su kuma an san su, su ne ma malaman hadisi. Don haka abin da suka rubuta ba su rubuta shi don su ganganta saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun sani ƙaulin su imamai daban, ƙaulin kuma malaman mazhabobi da suka zo a bayan su shi ma daban. Akwai inda malaman mazhabobin suke saɓawa imaman na mazhaba. Malikiya daban, Imam Maliku daban. Ba dukkan abin da ke cikin littafan Malikiya yake ra'ayin Imam Maliku. An saɓa wa Imam Maliku a cikin littafan Malikiya da yawa. Ya kuga ashe wannan fahimtar cewa bin iya abin da yake cikin littafan fiqhu shine hanyar salaf, to wannan banda a wannan zamanin duk duniya ba wani malamin mazhabar Malikiya da ya taɓa da'awar wannan ko shekara 100 da ta gabata. An fahimci wannan zancen? Yau, zaka wani sabon abu ne in mutane suka zauna da jahilci sai ya zama musu ma shubuha. Duk wani malami da ya san meye malinta ya san wannan zancen wallahi ba haka yake. Allah ya kyauta. To mu bi wannan zancen. Malam da ya rubuta raddi ga wannan At-Tarabulsi, Mustafa Bashir At-Tarabulsi, ya rubuta raddi musamman akan Taha Jabir Al-Alwani. Kullum za ku ga na zo da wannan littafi inda ya rubuta da sunan Al-Islam fi Thawbil Hadathati, musulunci a cikin tufar modernism. Yadda Taha Al-Alwani shine shi qira'atun fi utruhat Dr. Taha Jabir Al-Alwani fi tajdid ad-dini, karatu da nazari cikin mahanga-mahanga da ra'ayoyi na shi wannan mutumi Dr. Taha Jabir Al-Alwani a wajen ƙoƙarinsa na at-tajdid ad-dini, a jaddada addini. Su suna ɗaukar kansu su ne masu jaddada addini ya dace da zamani. Su abin da suke nufi da tajdidi ke. Tajdidin addini kuma da malamai suke faɗi a littafansu shine idan mutane suka fara zamewa daga karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to a riƙa dawo musu da ita ƙaulan wa fi'ilan, a haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutane sun zagwanye sun koma shirka sun bar tauhidi, to a dawo da su kan tauhidi wajen karantar da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littattafan da za su bayyana musulunci ya bayyana yadda yake a cikin Alƙur'ani. To wannan shine tajdidi. Hakanan idan mutane sun bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, ba sa tabbaka sunna a rayuwarsu, ba sa aiki da ita, ba su santa ba, jahilci ya lulluɓe mutane irin wannan zamanin da muke ciki. Ni dai ina tausayin mu, har da ni a ciki mu 'yan wannan zamani. Wallahi duk wanda yake rayuwa a wannan zamani abin a tausaya masa. Abubuwa da suke sanannu a musulunci, kowa ya san su a musulunci ga yadda suke, amma ƙiri da muzu an mai da su baƙi gaba ɗaya, sun zama baƙi saboda al'ummar ta koma jahilci, ta koma bin son zuciya da bin karkatattun malamai masu son su samu abin duniyarsu da shugabancin da suke wa mutane. To irin wannan yanayi a ja hankalin mutane ta hanya mai kyau, ta lafazi mai kyau, ta ƙarfin hujja, a jawo mutane su fahimci gaskiya su koma kanta, shine tajdidi. Amma su agun modernist, su abin da suke ɗauka tajdidi shine ana tuhumar musulunci da shi baya. Turawa sun ce musuluncin nan ƙauyanci ne, 'Yan boko sun karanta musulunci sun ga me yasa ba mu ci gaba ba ne, me yasa ana ta ƙere-ƙere a wasu ƙasashe, mu muna nan muna ta faɗa akan jinin haila, akan kaza, akan kaza, yanzu nan za mu yi yaƙi. Sai suke so su nuna wa mutane cewa bin wannan nassin Ƙur'ani da hadisin shine ya jawo wannan faɗace-faɗacen, shi ya jawo wannan ƙauyancin, shi ya jawo rashin ci gaba a ɓangaren sciences da kuma sauran abubuwa na ƙere-ƙere da technology da sauransu. Don haka me ya kamata a yi? A zo a sassare musulunci da hukunce-hukuncensa da ra'ayoyinsa, a cire waɗannan ƙauyawan malaman daga tasiri, a zo a sa wayayyu masu necktie su zo ya zama su za su sake wa musuluncin kallo yadda al'ummar da ba musulmi ba za su yi sha'awarsa. Wannan su Taha Jabir Al'alwani, su waɗanda muka karanta a baya ɗin nan duka waɗannan watanni, ko in ce shekara zan ce, duk muna kan ina jin waɗannan 'yan hadasa ɗin duk manufarsu ke, abin da suke so ke musulunci a zamanantar da shi, komai a halatta wa mutane. Sai aka riƙa fakewa da maganar maƙasidin shari'a, a ce kawai a kalli ru'in shari'a, in aka ga wai da manzon Allah zai dawo yanzu shi ma da zai halatta kaza, don haka bari a yi. Malaman ne na zamani yanzu suka kasa fahimtar abu, suka kawo wani interpretation da fassara wadda take ba daidai. Wannan duka wallahi ba gaskiya ba. Babu malamai da suka san zamaninsu, suka san zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin malaman sunna waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku bar dai wannan zance, mun sha nana tashi, kun sha jin sa a wannan majalisi. Amsar da za a bayar akan wannan, Malam Mustafa Bashir At-Tarabulsi a littafin nan nasa yake cewa wa hadha alladhi qarrarahu al-Alwani wa nasabahu li Malik wa Umar ibn Abd al-Aziz wa Umar ibn Abd al-Aziz. Wannan abin da Alwani ya tabbatar da shi kuma ya dangana shi zuwa ga cewa shine ra'ayin Imam Maliku da Umar dan Abdul Aziz, la yasihhu, bai inganta ba, wannan ba gaskiya ba ce. Wa dhalika lil ati, dalili kuwa gashi, ya lissafa points ɗaya, biyu, uku da yawa, za mu zo mu har wajen shida ko bakwai. Allah sa mu iya gamawa kafin lokaci ya ƙure. Na farko ya ce an ihtijaja Malikin bi amalil Madinati. Al-Imam Malik abin da yake kafa hujja da shi shine amali ahli Madinati. Ina jin kuma duk ɗaliban ilimi sun san wannan ƙadiyya da ake kira amalu ahli Madina. Menene amalu ahli Madinati? Abinda aka samu mutanen Madina suna aikatawa, musamman na sha baku labarin risalar da Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta, ya tsaftace, ya yi tahririn mahallin niza'i akan abin da ya shafi amalu ahli Madinati. Me ake nufi? Abubuwan da ‘ya'yan sahabbai aka sa Imam, sai Imam Maliku suka samu daga gun ‘ya'yan sahabbai na abin da aka saba, musamman abin da ya shafi ko kiran sallah da ma'auni da mudun nabi, yaya girmansa yake, a kaza da kaza, irin waɗannan abubuwan. Har Imam Ibn Taymiyyah ya ce ai ko irin waɗannan lalle a karɓe su daga mutanen Madina daidai ne. Ba ana nufin duk riwaya iya ta mutanen Madina za a karɓa ba, ba haka Imam Maliku yake nufi. Kun gane zancen nan? Yau ba haka Imam Maliku yake nufi. To wannan kenan. In mun fahimci ma maganar amalu ahlil Madinati, to iya shine abin da Imam Maliku ya yi magana a kansa ko ya fifita shi akan hadithul ahad ko makamancin wannan. Amma ba a ruwaito daga Imam Maliku ya ce sunna ma'anarta shine iya wannan aikin shine sunna. Allah ya sa kun gane bambancin wannan maganganun guda biyu. Kun fahimta? Yau.
Akwai abin da ake kira amalu ahlil Madina, da saɓanin da malamai suka yi da su da Imam Malik. Hatta malaman zamaninsa, Al-Layth bin Sa'ad, al-Imam Shafi'i, duk sun saba wa Imam Malik. Zan karanta mana yanzu. To ba wannan ake zance ba. Haka nan sauran jumhurin malamai duk sun saba, sun ce ya za a yi Imam Maliku ya tattaro addinin musulunci gaba ɗaya mai da shi Madina ita kaɗai, sai iya abin da malaman da suke zaune a Madina suka rawaito, bayan ko sahabbai da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi sallah a bayansa, suka ci abinci da shi, suka aure ƴaƴansa, ya aure ƴaƴansu, suka rayu dai tare da shi, sun fita sun koma wasu garuruwa. Wasu sun tafi Egypt, wasu sun tafi Sham, wasu sun tafi Iraki, duk kuma sun zauna a can. Kuma a can ɗin suna ruwaito maganganu su ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kaza da kaza da kaza. Yanzu a ce waɗancan duk a bar su sai iya abin da iya malaman Madina suka ruwaito. Kun gane wannan zancen? Wannan kuma ba fa sukan ilimin Madinan ake ba. A'a, duk riwaya riwaya ake kallo. Amma akwai abubuwan da lalle in aka samu saɓani tsakanin mutanen Madina da wasu, kamar maganar ma'auni wanda irin mudannabi ake amfani da shi yanzu. Idan a zamanin Imam Maliku aka samu wani daga cikin tabi'ai ya ce kakana ne muka gaji wannan agunsa, haka mudannabi yake tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zai hana mu gaskata wannan? Ai magana ce ta gaskiya. An fahimci abin? To irin abin da Imam Maliku yake nufi kenan da amalu ahli Madina da za a rinja, duk da akwai wasu abubuwan da ba hakan ba a tabbakance. Ma'ana akan waɗannan bai kamata a ja da Imam Maliku a kansu ba. Amma a ce musulunci gaba ɗayansa, riwayoyi gaba ɗaya a ajiye na dukkan sahabbai da suka tafi sauran wurare, sai iya wanda suka zauna a Madina, to wannan ba haka Imam Malik yake. Gashi kuma za mu ji daga bakinsa ya faɗi wannan zancen shi Imam Malik. Ya ce kama yaral Alwani, wannan maganar ba haka ba ce. La li anna sunnata hiya al-amal, ya fifita amalu ahli Madina a irin wannan wuri kamar da na bayyana, amma ba saboda yana nufin sunna in an ce sunna ana nufin amalu ahli Madina ba. Wannan Imam Maliku ba haka yake nufi. Yace kama yara al-Alwani, kamar da shi wannan al-Alwani din yake gani, yake ya ɗauka. Yace bal abin da yasa Imam Malik yake fifita riwayar malaman da ya samu a Madina, shi ce li annahu bi masabati riwayati alfin an alfin. Yace kaman yana fifitawa ne saboda kamar riwayar mutum 1000 ce daga mutum 1000, shi yasa yake ɗaukar ta haka, ba saboda wato duk sunna ta koma ita ce a amalu ahlul Madina. Mimma yaj'aluhu raji'an ala riwayati ghairihi min al-ahadi, na daga abin da yake fifita shi akan ahadithul ahad. Kuma wannan mun sani sauran malamai, in ma Imam Maliku abin da yake nufi shine abin da aka ruwaito daga malaman Madina yana fifita shi akan ahadithul ahad, in haka ake nufi to sauran al'ummar musulmi duk sun saba masa, malaman musulunci sun saba masa akan wannan nazari din tun a zamaninsa, kamar da za mu zo mu ji. Shi ne gashi na biyu, anna jumhural ulama'i khalafu Malikan fi hujjiyati amali ahli Madina. Mafi yawan malaman duniya baki ɗaya sun saba wa Imam Maliku tun yana da rai akan wannan kes ɗin yadda ya ɗauki amalu ahli Madina ce. Wa ma'ana hada, abin da ake nufi, annahum la yarawna anna sunnata hiya al-amal faqat. Ma'ana kenan babu wani malami da ya ɗauki cewa abin da ake nufi da sunna shine aiki kawai, babu. In law kana al-amru kadhalika, domin ko da abin haka yake, ma wasi'ahum mukhalafatu, ai da ba za su saba wa Maliku ba. Inda sun yadda cewa abin da aka samu a Madina shine sunna, to ai da wajibi ne duk su gaba ɗayan su su kira duk musulmin duniya a koma a bi wannan abin da aka samu a Madina. Ko ba ku gane zancen ba? Domin bai kamata a ce dukkaninsu sun saba, iya Imam Maliku ne ya tafi akan wannan. Mutane masu tsoron Allah irin waɗannan bayan Allah, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Bukhari, Muslim da sauran malamai da suka ruwaito hadisai, Inda sun yadda cewa iya aikin Madina shine ake cewa sunna, ko kuma iya abin da aka ruwato daga a aikace shine kawai ake ce ma sunna, to da ai bai halatta ba su saba wannan abu. Da gaba ɗayan mu ma yanzu wajibin mu duk mu ce gaba ɗayan su akan kuskure suke, mu tattara mu koma abin da yake mutanen Madina suke. Ko ba ku gane ba? Don haka ba haka abin yake. Sai ce fa Shafi'iyyu, yanzu misali al-Imam Shafi'i tatalmada ala Maliki, ɗalibin Imam Maliku ne yayi karatu a wurinsa, wa ma'a zalika khalafahu, tare da haka ya saba masa fi hujjiyati amali ahli al-madinati, a kafa hujjar da yake da amali ahli al-madina. Imam Shafi'i ya ce a'a Maliku ba haka ba. Wa inda ma zukira ko zakara Maliku fi risalatihi ila al-Layth, yayin da al-Imam Maliku a wata risala da ya rubuta zuwa Layth ibn Sa'ad, shi ma ɗaya daga cikin bajiman malamai ne, kuma tare suka rayu da Imam Maliku. Shekara ɗaya ne tsakaninsu wajen haihuwa. Wajen haihuwa. Shi kuma Layth ibn Sa'ad ya riga Imam Maliku rasuwa da shekara 4. Da shekara 4. Don haka kun ga rayuwarsu mutane ne da suka rayu tare. To shi babban malami ne a Misra, shi Al-Layth ibn Sa'ad. Shi ma yana da mazhabarsa. Kawai dai Allah bai hore wa mazhabarsa ɗalibai da suka yi mata hidima irin ɗaliban Imam Maliku. Da yanzu ana cewa akwai mazhaba mai suna Al-Laythiyya. An gane? Irin yadda a da akwai mazhabobi daban-daban, akwai Ad-Dawudiyya ko abin nan Az-Zahiriyya, wanda ake ce ma mazhaba su Dawud bin Ali Az-Zahiri, haka nan kuma da wanda Ibn Hazm ya zo ya daga baya wantasara lah. Annahu khalafa fi ba'd ijtihadatihi. Imam Malik ya rubuta wa Layth ibn Sa'ad ya ce ya sabawa wasu ijtihadodi da suka sabawa amalu ahli Madina. Shine Al-Layth ibn Sa'ad ya mayar masa martani, ya aika wa Imam Malik, yake cewa inna amala ashabir rasuli, ayyukan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka aikata, allazina istaqarru, waɗanda suka zauna suka tabbata bi Misra, a ƙasar Misra, wa Sham, da ƙasar Sham, shine Palestine da kewayenta, da Syria da Lebanon da Jordan, wal Iraqi, da Kufa da Basra, hatta qubidu, har aka karɓi ransu. Wannan abin da sahabbai suke kai ala khilafi amali ahli al-madinati fi ma ankarahu alayhi. A cikin abin da yake cewa me yasa kai laifi kake amfani da wannan ijtihadi, ya ce to duk sahabbai ba akan wannan ijtihadin suke ba. Yanzu ku ga musuranta me ake nufi. Sahabbai yanzu daga cikinsu zan ba da misalai. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As daga cikin sahabbai, dama tun zamanin sahabbai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Misra. Abu Musa al-Ash'ari yana Sham. Mu'adh bin Jabal yana Yaman. Ibn Abbas yana Makka. Duk Madina suka bari, duk a Madinan suka rayu, domin su ne suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu. Amma sai suka tashi saboda jihadi da sauran ayyukan yaɗa addini suka koma wasu garuruwa. Wasu da abu Ibn Mas'ud yana Kufa, da shi da da yawa daga cikin sahabbai, ba guda ɗaya ba. To dukkaninsu sun riga sun ji, sun haddace abin da suka ji, suka gani, suka shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan a zamanin Imam Maliku, wanda shi bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, an gane? Bai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya. Shi yana cikin atba'u tabi'ina ne, ba tabi'i ba ne. Tabi'ai su ne suka ga sahabbai, suka zauna da su. To Imam Maliku baya cikin tabi'ai da suka ga sahabbai. Don haka malaman Madina, na'am, Akwai waɗanda suke tabi'ai malamansa, akwai waɗanda suke kuma tabi'ai ne da suka zauna suka samo daga sahabbai. Har yanzu an fahimta? Yawwa. Kaga kenan idan aka samu wasu sun ruwaito daga wasu sahabban, su ma na Madina sun ruwaito daga wasu sahabban a Madina, kaga kenan duka dai ilimin ya koma zuwa ga sahabbai. Ta ina za a rinjayar da wani akan wani? Maganar ƙarfin ruwaya ne da suwaye a wannan isnadin da suwaye a wannan isnadin, ba maganar wannan a wannan garin suke, waɗancan kuma ba a wannan garin suke. Kun gane wannan zancen? Don haka shine Al-Layth bin Sa'ad yake ce masa sahabbai wasu sun tafi Egypt. Wannan fa magana nake karantawa ta Layth ne yake mayarwa Imam Malik raddi. Yace ga sahabbai a Egypt, ga sahabbai a Sham, ga wasu a Iraki, kuma haka suka mutu ba akan wannan abin da kake kira na zuwa gare shi. Musamman saɓanin da suka yi akan shaida, alƙali ya hukunci da shaida ɗaya da rantsuwar mai haƙƙi a gaban alƙali. Lais ibn Sa'ad ya ce a yana nan akan riwayar da aka tabbatar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanya ingantacciya cewa shahida adilin ake nema ko kuma rajulun wa imra'atani, kamar da yake a nassin Alƙur'ani. Imam Malik ko yana ganin ya halatta ai aiki da shaida ɗaya da rantsuwar mai haƙƙi. An fahimci abin? To shine yake cewa Laisu, me yasa ba kai aiki da wannan ijtihadin wanda da a Madina kana yi? Shine yake cewa ai da ya zo ya samu waɗanda suka samu ilimi daga wasu sahabban daban a Sham da Egypt da sauransu, wanda ba akan wannan abin suke ba, don haka suna nan akan abin da aka rawaito daga wasu sahabban, ba iya abin da aka samu a garin Madina a gun Imam. Kun gane wannan zancen yanzu? Wannan fa shine abin da ake ta tattaunawa, ba magana ce ta mutum ya fi ƙarfin mutane da zazzare ido ba. Magana ce ta hujja, magana ce ta ilimi, magana ce ta karatu. Abu na uku, ko lokaci na? Ya ƙare gaba ɗaya? Kun yadda? To mu tsaya, ba matsala. Insha Allah, in Allah maɗauki ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi kan point na uku na wannan martani da wannan fahimta gurguwa ta Taha Jabir Al-Alwani akan wannan lamari da ya tafi zuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta, Allah ya tabbatar da mu a tafarki madaidaici, Allah ya kintsa mu, Allah ya daidaita mu, Allah muke roƙo ya karɓi rayukanmu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.